Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hauwa da kanin labarai.
Ta Muhammad, Majalisar Dokokin Amurka ce ta yi lale da sanarwar Ukraine na amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta na kwanaki 30. Ƙasar Kuwait ta saki wani ayarin bursunonin Amurka da ya haɗa da tsaffin sojoji da 'yan kwangilar soji da aka ɗaure tsawon shekaru a ƙasar. Wani alkalin babbar kotu a Zimbabwe ya ɗage shari'a da ake wani ɗan jarida da aka kama bisa laifin tattaunawa da wani tsohon mayaƙi da ya juye ya zama ɗan siyasa yake caccakar shugaban ƙasar.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a Najeriya, Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta yi ƙarin haske kan dalilin hana gwamnan jihar Mr. Siminalayi Fubara shiga cikin zauren majalisar da jami'an tsaro suka yi.
The assembly was supposed to reply him before he comes.
Yana cewa ne gwamnan jihar Tariba ya riga malam masallaci, bai kamata ya zo majalisar ba sai ya jira daga shugaban majalisar wanda za shi bashi lokaci da kuma rana.
A yayin da matsalar hatsarin tankan mai ke neman zama ruwan dare a Najeriya, ko waɗanne irin matakai hukumomin ƙasar ke ɗauka don daƙile aukuwar wannan ibtila'i?
Za mu fito da wani tsari na ainihin su direbobin na a musu horo wanda ya kamata, motocin nan kuma a sabunta su, hanyoyin nan kuma dama hanyoyin da yake da ba su da kyau su ma gwamnati ta ɗauki alƙawarin za ci gaba da gyarawa.
Kamar kowace rana Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Domin Iyali da Alheri Grace Abdu ke gabatarwa. A wannan makon shirin ya tattauna kan ranar mata ta duniya. Bayan nan kuma muna tafa da nasihar Ramadan, amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. 'Yan majalisar dokokin Amurka sun yi lale da sanarwar Ukraine na amincewa da tsagaita wuta na kwanaki 30 a matsayin wani matakin kaiwa ga samun zaman lafiya a Turai. Biyo bayan sanarwar yarjejeniyar cimma zaman lafiya a ranar Talata, Amurka ta ce za ta dawo da hulɗa da Ukraine. Michael McCaul na jam'iyyar Republican daga jihar Texas ya ce gwiwa ta yi ƙarfi jin cewa ɓangarorin biyu sun cimma matsaya. Don haka yana jin a yanzu shugaban ƙasa ya janye dakatawar da ya yi kan bayanan sirri da bayar da makamai. Mafi a'ala shine amincewa da Zelensky ya yi ga tsagaita wutar, don haka wannan kyakkyawan ci gaba ne aka samu. Don haka mataki na gaba shine na shugaba Zelensky ya zo ya koma Oval Office domin ya rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin kan tattalin arziki, daga nan sai komai ya juya kan Mr. Putin. Rasha dai bata amince da yarjejeniyar tsagaita wutar ba, to amma a ranar Talata shugaba Trump ya ce wakilan da ya aika na kan hanyar su ta zuwa Moscow domin tattaunawa. Ƙasar Kuwait ta saki wani ayarin bursunonin Amurka da ya hada da tsafin sojoji da 'yan kwangilar soji da aka ɗaure tsawon shekaru bisa laifuffuka da suka jibanci ƙwaya a matsayin wani karamci tsakanin ƙawayen ƙasashen biyu, kamar yadda wani wakilin ɗaurarin ya shaida a kafar labaru ta Associated Press a jiya Laraba. Sakin bursunonin ya biyo bayan ziyarar kwanan nan a yankin da babban wakilin gwamnatin Trump kan sha'anin ɗaurarrun Adam Boehler da ta zo a daidai lokacin da gwamnatin Amurka ke ci gaba da azakaimi wajen ƙoƙarin maido da 'yan ƙasa Amurka da ke tsare a ƙasashen ƙetare zuwa gida. Shida daga cikin sabbin bursunonin da aka saki sun sami rakiyar Jonathan Franks, wani jami'in tuntuɓa mai zaman kansa wanda ke aiki akan Amurkawa da aka yi garkuwa da su da waɗanda ke tsare, da tuni yake a ƙasar domin faɗi tashin ganin an samu fitowarsu daga gidan kaso a jirgin da ya ɗauko su daga Kuwait zuwa birnin New York. Wani alkalin babbar kotu a Zimbabwe a jiya Laraba ya ɗage shari'a da ake wani ɗan jarida da aka kama bisa laifin tattaunawa da wani tsohon mayaƙi da ya juye ya zama ɗan siyasa yake caccakar shugaban ƙasar. Blessing Mhlanga, ɗan jarida da ke aiki da kafar labaran Newsday da gidan talabijin na Heart and Soul, ya kasance a tsare tun ranar 24 ga watan Fabrairu bisa zargin tunzura jama'a. Lauyoyin da ke kare shi sun nemi a ba da shi beli. To amma a zaman sauraron karar da ya gudana a birnin Harare, babban birnin ƙasar ta Zimbabwe, mai shari'a Gibson Mandaza ya nemi ƙarin lokaci domin yin nazari akan lamarin. Chris Mhike, wanda ya wakilci Mhlanga, ya shaida a Muryar Amurka cewa yana zaman sauraron babbar kotu na sanar da ranar da za a dawo sauraron shari'ar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma yanzu bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. A ranar Laraba jami'an tsaro da ke gadin harabar Majalisar Dokokin Jihar Rivers sun hana gwamnan jihar Mr. Siminalayi Fubara shiga cikin zauren majalisar da nufin gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025.
Wannan lamari dai ya ƙara rura wutar rikicin siyasar jihar. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Jami'an tsaro da ke gadin harabar shiga majalisar dokokin jihar Rivers da ke kan titin Masquerade a cikin garin Fatakwal sun kulle ƙofar shiga majalisar tare da hana gwamnan jihar Mr. Siminalayi Fubara shiga zauren majalisar dokokin jihar ta Rivers.
Clear, police. Clear, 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 clear one corner.
Yayin fira da manema labarai a ƙofar shiga majalisar dokokin jihar ta Rivers, gwamnan jihar Rivers Musa Siminalayi Fubara ya ce, yana cewa ne, mun zo ne zauren majalisar dokokin jihar Rivers domin gabatar da kasafin kuɗi na jihar na shekara ta 2025. To amma mun ga an jibge dimbin jami'an tsaro kuma sun hana mu shiga, ni da tawagata. Kuma kamin zuwan mu a nan sai da muka rubuta takarda musamman zuwa ga shugaban majalisar dokokin jihar ta Rivers, Honorable Martins Amaewhule, kan cewa muna tafe, amma kuma daga bisani sai da muka kira shi ta wayar salula tun ranar Talata kafin mu kai ga bayyana a zauren majalisar dokokin jihar ta Rivers. Wannan abin da ya faru abin takaici ne. Honorable Sam Iba ɗaya ne daga cikin 'yan majalisar jihar Rivers 27 da ke goyon baya ga tsohon gwamnan jihar ta Rivers, Barista Nyesom Wike, ya ce.
The assembly was supposed to reply him before he comes.
Yana cewa ne gwamnan jihar ta Rivers ya riga malam masallaci, bai kamata ya zo majalisar ba sai ya jira daga shugaban majalisar wanda za shi bashi lokaci da kuma rana. Ya kamata a ce ya martaba doka. Gaskiya bai kamata ya zo ba a yanzu domin muna da abubuwa da dama. Gwamnan ya riga ya yi kuskure, kuma ina ganin waɗanda suke kewaye da shi ba su gaya mashi gaskiya ba. Ba za ka ɗauki doka a hannunka ba. Kamar da yadda na gaya maka, to dole ne fa sai ya jira shugaban majalisar dokokin jihar Rivers zai kira shi kuma ya sanar da shi ranar sake dawowa domin gabatar da kasafin kuɗi a shekara ta 2025. To bayanai dai sun nuna cewa jami'an tsaro na 'yan sanda su ne suka hana gwamnan jihar ta Rivers shiga harabar majalisar dokokin jihar ta Rivers. Dangane da haka kuma na tuntuɓi DSP Grace Iringe Koko, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Rivers.
I just told you, I am not aware of it. We never had any.
Tana cewa ne kawo yanzu mu ba mu da wani labari na cewa gwamnan jihar ta Rivers Siminalayi Fubara zai gabatar da kasafin kuɗi a jihar ta Rivers. Gaskiya ba mu sani ba kuma ba a sanar da mu ba a hukumance, amma dai ina tabbatar maka da cewa mun ɗauki matakan tsaro a sassa daban-daban na jihar Rivers don gudun abin da ka iya biyowa baya. Jihar Rivers na zamna lafiya a yanzu, babu wani tashin hankali. Mr. Francis Chilaka mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a yankin Niger Delta ya ce.
The seven lawmakers will understand the need for there to be peace in Rivers State.
Ya ce ina da yakinin cewa gwamnan jihar ta Rivers Siminalayi Fubara bai zo majalisa ba sai da ya sanarwa majalisar dokokin jihar ta Rivers. Wannan abin da ya faru abin takaici ne, amma dai ya kamata mu lura da zaman lafiya a jihar ta Rivers, kuma ɓangaren Barista Nyesom Wike ya kamata su mai da yuka a kubenta. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sakkwato da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Hauwa ta da labaran duniya kashi na biyu.
A jiya Laraba fasinjojin wani jirgin kasan Pakistan da aka yi garkuwa da shi a yankin Balochistan suka labarta Muryar Amurka irin mawuyacin halin da suka tsinci kansu a ciki a daidai lokacin da sojoji suka kammala aikin ceto su na tsawon sa'o'i suka kuma kashe 'yan ta'addan su 33. Da yake magana da wata kafar labarai mai zaman kanta, Lieutenant Janar Ahmad Sharif, Darakta Janar na ɓangaren yatsa labaran soji a ɓangaren hulɗa da jama'a, ya ce an ceto ɗaukakin fasinjojin da aka yi garkuwa da su. Biyu daga cikin fasinjojin sun bayyana Muryar Amurka irin akuba da suka sha a hannun Baloch Liberation Army waɗanda suka yi garkuwar da su. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi magana da Muryar Amurkan, Jamesh Ajmal, ya ce an harbe mutane biyu har lahira a cikin jirgin, inda suka umarci kowa ya fita waje ya zauna.
A ranar Laraba, Shugaba Vladimir Putin ya kai wata ziyarar bazata ga dakarun da ke yankin arewacin Kursk na Rasha, inda ya umarce su da su ƙara azakaimi wajen sake karɓe yankunan da suka rage ga dakarun Ukraine. Putin ya kai ziyarar ne bayan Washington ta nemi ya amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine ta amince da ita, bayan kuma dakarun Rasha sun sake kaɓe wani yankin Kursk, lamarin da ya tilasta wa dakarun Ukraine ja da baya da kuma haƙura da iko akan garin Sudzha. Ukraine ta yi wani yunkuri mafi girma da ya kada anta a yankin, wato a yaƙin da ake yi a ranar 6 ga watan Agusta shekarar 2024, inda suka riƙe diran mikiya akan wani yanki suka mamaye daga ƙasar ta Rasha, lamarin da a lokacin ya faranta ran 'yan ƙasar. Bayan shafi sama da watanni 7 sannan a hankali al'amura sun fara yin ƙasa ga Ukraine. Matsayin Ukraine ɗin ya riƙa yin ƙasa warwas, musamman a yankin Kursk cikin 'yan makonnin da suka wuce, bayan da aka datse wata hanya da suke samun kayayyaki.
A gaida Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A cikin 'yan watannin nan da suka gabata ana yawan samun haɗuran manyan motocin dakon mai a Najeriya, waɗanda kan yi sanadin mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu. A hirar da ne da shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a Najeriya, Shehu Muhammad, yayin wata ziyara aiki da ya kawo nan birnin Washington DC. Na fara da tambayar shi makasudin ziyarar tasa a Amurka, sai ya ce.
Alhamdulillah, Malam Hafiz, wato abin da ya kawo ni ƙasa Amurka, wato taro ne ya kawo ni na Bankin Duniya. Wato Bankin Duniya tana yin wani taro na ci gaban sufuri na duniya a kowane shekara. Wannan karan shine taro na 22, kuma sukan gayyaci hukumomi irin tamu ta kiyaye hatsira da kuma hukumomi na sufuri don su zo su haɗu da sauran hukumomi na duniya gabaki ɗaya don a san tsarin da za a yi a tafiyar da sufuri da kuma kiyaye hatsara a ƙasashe na duniya gabaki ɗaya. Abin da ya kawo ni kenan.
To kowane irin riba za a ce wannan tafiya ta samar ma Najeriya?
Eh to, alhamdulillah, shi wannan na wannan karo da aka yi na 22, wato ya zo da manufa na abin da ake cewa wato driving change delivering solutions, wato kawo canji da kuma aikatar da tsare-tsare da ake so a yi na duniya kan sufuri da kuma kiyaye hatsara, wato abin da ya tsarin na wannan shekara. Saboda haka mu zo mu a nan ya sa mun samu sauran hukumomi na duniya da suke kiyaye hatsari da kuma sauran hukumomi da suke ba da tallafi a kan wannan sha'ani na kiyaye hatsara din duniya ta ci gaba. Abin da ya kawo mu kenan, kuma mun samu sa'an haɗuwa da sauran mutane na duniya don mu samu mu ci gaba da ƙasarmu ita ma mu kiyaye, mu ƙara kare a hatsara, kuma mu rage yawan mutuwa da kuma jikata da ake in hatsari ya samu.
To yallaɓai, a 'yan watannin baya-bayan nan a Najeriya ana ta yawan samun karuwar haɗura na manyan motocin ɗaukan mai. Ban sani ba ko me hukuma ka take yi domin ganin ta kawo ƙarshen wani abu ko kuma ta rage yawan faruwarsa?
Eh to, alhamdulillah, wato dama gwamnati ta sa ido kan wannan hatsari na tankokin mai da yake kasancewa. Wato abin da ya kamata a gane shine wato su tankunan man nan a kan kusan 6,000 zuwa 8,000 ke yawo a cikin ƙasa, ɗauko mai daga kudu zuwa arewa ko kuma daga kudu zuwa sauran yankuna na ƙasar Najeriya. A yawancin motocin nan kuma yawancin su shekarun su yayi yawa. Wasu sun fi shekara 30 suna bin hanya, wasu kuma kasancewansu cewa ga direbobin ma ba su da wato horo mai kyau, sannan wasu lokaci kuma hanyoyin ma sai dai abin da aka gani, shi ke kawo wani hatsari. Amma ita hukumar mu ta kasance a kowane lokaci mun tsaro wasu tsarurruka yadda yake za mu samu masu ruwa da tsaki akan wannan harka, da masu motan da direbobin motan da kamfanonin da suke ɗaukan man nan, duk mun haɗu tare da su, mun zauna mun yi tsari a yadda yake in Allah ya so ya taimake mu za mu fito da wani tsari na ainihin su direbobin na a musu horo wanda ya kamata, motocin nan kuma a sabunta su, hanyoyin nan kuma dama hanyoyin da yake da ba su da kyau su ma gwamnati ta ɗauki alƙawarin za ci gaba da gyarawa, da in dukkan mu mun haɗa baki ɗaya akan masaki guda za mu iya samun cin nasara mu rage wannan hatsari.
Shugaban